Ƙalubale mai girma gare ku musulmai masu irin musuluncin Muawiya, irin musuluncin Yazidu, irin musuluncin Abubakar, irin musuluncin Umar, irin musuluncin Usmanu, irin musulunci irin na waɗanda suka zalunci iyalan gidan manzan Allah. Yau ta kai matakin da Kiristoci da ke ƙalubalantar irin musuluncin ku. Mu muna da yaƙini, mun san ba da mu suke ba. Al'umma da dama suna ta tambaya ta, Sidi, baka ce komai ba game da wannan Kiristoci da suke ta taɓa al'amarin nan. Sai na ce musuluncin da suke magana, suna magana da musulunci irin na Ahlus Sunna da sauran ɗariƙu suke yi. Mu musuluncin mu irin na gidan manzo Allah ne, saboda mun yadda imaman Ahlul Baiti sun ce mana wanda bai da wilayar Ali Amir Mu'minin, musuluncinsa bai cika ba. Ko da yayi sallah, ko da yayi aiki, in dai bai bi Ali Amir Mu'minin ba, wallahi musuluncinsa bai cika ba. Al yawma akmaltu lakum dinakum, kafin wannan ayyana Ali Amir Mu'minina, cikakken musulunci a gurin Allah, musulunci guda ɗaya ne a gurin Allah. Amma wanne? Kana nufin musuluncin Boko Haram, musuluncin da ya kashe sahabban Annabi, ko kana nufin musuluncin da ya kashe manzan Allah? Kana nufin musuluncin da ya kashe Fadimatu Zahra'u, ko kuma musuluncin da ya kashe Husaini? Kana nufin musuluncin da suka dinga kashe musulmai, ko kana nufin musuluncin da ake kashe mutane a Maiduguri, ko irin musuluncin da ake kashe mutane a Zamfara, ko kana nufin musuluncin da ake kashe mutane a Falastinu, ko kana nufin musuluncin da in aka bom ya faɗu ga masu yin maulidi a ce wai an yi jihadi, ko kana nufin musuluncin da ake kafirta al'umma haka kawai ba tare da laifin komi ba? Ha ba jama'a, wannan ƙalubale ne gare ku. Ku ya kamata ku fito ku kare irin musuluncin naku da kuke yi. Mu muna da yaƙini musuluncin mu, wanda Kiristocin nan alhamdulillah fitowa suke, suna fito da hujjoji cikin hadisai na Sahih Muslim da Bukhari da ayoyin Kur'ani da suke tabbatar da wilayar Ali. Har ka ji Kirista yana maganar an ƙona gidan Fadima, Kirista ya dinga maganar an kashe manzan Allah, amma sai an zo ana magana a yi ta hayya hayya. Allah ya ƙara lafiya ga Sheikh Abdul Jabbar, wanda ya tsayi tsayin daka akan kare mutuncin manzan Allah da kare hadisan manzan Allah na gaskiya. Amma me sai aka yi maja, musuluncin ku yake yaƙa wa'annan waɗanda suka yi maja suka kai shi kotu. Yau ta kai matakin da bawan Allah nan yana ɗaure, amma abin da yake ta yaƙa shine gashi nan, saboda an kulle bakinsa, saboda an ga yana ta wawura, yana wawuro, yana lalata aƙidar da suka tura wa mutane na lalata addinin manzan Allah da ƙarya da ƙarairayi da ƙirƙirar sabon ƙarya. Irin wannan al'amari ƙalubale ne gare ku, ku fito ku kare irin musuluncin ku. Mu ba mu suka taɓa ba Kiristocin nan. In mu suka taɓa, mu ma za mu amfani da harshen Rafidanci mu ba da amsa. Shi yasa duniyan nan aƙidan mu ta Shi'anci bata tsayu ba, bata samu garkuwa ba sai da tsayuwar Rafidawa. Inda babu Rafidawa daga zamanin manzon Allah zuwa yau, zuwa bayyana Imamul Hujja, da tana aƙidar Shi'anci ma babu ita. Rafidawa su suka tsaya, suka tsayu, suka kare wannan aƙida har yau take tsaye. Shi yasa babban al'amari ne, abin alfahari ne a kira ka da sunan Barafide. Babban al'amari ne, saboda kai ne Barafide, kalma ce da take nufin wanda ya tsayu akan gaskiya, yake ƙarya, kuma ya tsayu akan kare haƙƙin iyalan gidan manzon Allah. Wannan shine Barafide. Lallai duk lokacin da wani zai taɓa al'amarin na Shi'anci, ma damar mun gani za mu ba shi amsa daidai da lafazi na Rafidawa. To wannan al'amari, abin da ya sa na ɗan short bidiyon nan, saboda mai mutane da suke ta tambaya da sauransu. To mu musuluncin da suke nufi wannan Kiristoci, suna nufin irin musuluncin 'yan Boko Haram, irin musuluncin wa'yancan sahabban da suka kashe zuri'ar manzon Allah, suka ƙi manzon Allah, suka juya wasiyarsa, ya ce a yi gaba suka ce yamma za su. Manzon Allah rai ya ɓaci ya ce ƙumu anni. Su ne waɗanda suka yi musulunci hasbuna kitabullah. Kirista kaga yana kafa hujja da cewar ai ba su yarda da Annabi ba, ma cewa suke ba za su kawo takarda da tawada ba. Ka ji Kirista yana batun akan Alil Baiti da aka ce a riƙe. Duk na ga al'umma da dama sun yi amfani da bidiyoyin Kiristan ɗin sun ɗora. To ala ayyalin ni ba zan ɗora ba, ya kasance na yi corrupt nashi na ɗora shi. Kawai ni abin da nake so mu gane cewar me, mu ci gaba da riƙe iyalan gidan manzon Allah. Mu ne akan daidai, mu ne akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi na mai addibu auladakum ala salasi kisal hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani.
Mu muna nan akan bin iyalan gidan manzon Allah, kuma mu muna nan akan bin Ahlul Baiti. Maganar da suka faɗa ita muke bi. Wanda suka ce ba su so, wallahi mu ma ba ma so. Amma iyalan Annabi su ne za a bi. Mu ne akan turba har yanzu, mu ne wannan hanyar da manzon Allah ya nuna, ya ce musulunci zai rabu gida-gida, amma guda ɗaya shine mai cin. Muna nan akan wannan hanyar guda ɗaya mai cin.
Duk wa'annan sauran 71 da 72 ɗin nan, duka wa'annan su ne wannan karikicen da wa'ancan Kiristoci suke nufi, suke kalubalantar su a cikin Sahih Muslim da Bukhari, da kuma nuna musu cewar me yasa ba su bi zuri'ar manzon Allah ba da aka ce abi. Abun kunya, abun takaici, Kirista ne yake kalubalantar ku da ganin cewar kun juya addinin manzon Allah, kun ƙi ku bi Ahlul Baiti, yake tabbatar da zaluncin da aka wa Sayyida Fadima. Amma sai kai kana matsayin musulmi irin naka kana wani kukumbura. To amincin Allah su ƙara tabbata ga imaman Ahlul Baiti, wanda duniya yau gashi tana ƙara gasgata su, yau wannan zamani yana ƙara gasgata kalamansu. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah wanda ya zo mana da addinin nan na musulunci, kuma ya kasance bin iyalan gidan manzan Allah shine haƙƙi, shine abin da Allah yake so a yi. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah da ya danƙa mu a hannun Al'amirul Muminina. Tsinuwa da la'anta su ƙara tabbata ga wa'annan maƙaryatan sahabbai, maƙaryatan masoya da suka bi manzan Allah da ƙarya da munafurci, suka cutatar da zuri'ar annabi, suka cutatar da addinin manzan Allah, suka juya shi. Wanda na gama ganganu da dama kala-kala, hatta abubuwa da ake ta yi akan auren mutu'a, yau ta kai matakin da ana ta cewa Umar ne ya hana. To Umar, in dai ta tabbata Umar ne ya hana, la'antar Allah ta tabbata a gare shi, ya ƙaryata ayar Allah kuma ya ƙaryata maganar manzon Allah. Kaga kenan mun zo zamani ne na in ka ga dama ka bayyana aqidar Ahlul Baiti, in ka ga dama ka je ka ci gaba da munafurcinka. Ta tabbata mun zo zamanin da kowa ya baje fefe. Yawwa, kowa ma zai iya, in ma mutum a buta zai dinga bautawa, ya fito da ita ya ce mana ya dinga tallan butarsa. Mu za mu ci gaba da tallata iyalan gidan manzon Allah da yaƙini da fito da mazlumiyarsu. Wannan shine aikin mu, ba wani ne ya ɗauke mu aiki mu yi ba, ba wani ne ya ce mu yi ba, a'a, muna yi ne da ikilasi, kuma muna yi ne domin neman yardar Allah da imaman zamani. Amincin Allah su ƙara tabbata a gare su a lokacin da suke da kuma lokacin bayyana su. Ni almajirin ku da Abu Najis Arrafidi. Wassalamu alaikum. Ƙalubale gare ku musulman ƙarya.